Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan lokaci. Ran 2 ga watan 4, 2022, ran farko ga watan Ramadan, wata mai girma mai daraja. Muna muku maraba da zuwa wannan zawiya, wato Zawiya Modibbo Maulud TV, a yayin da za ku saurari tafsirin Ƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ali Imran, aya ta 37 zuwa aya ta 43, daga Adamawa State, Mayo Belwa Local Government, masallacin Alhaji Umar Mijin Yawa Koigama. Ku gera zama domin sauraron wannan tafsirin har zuwa ƙarshe. Da fatan za ku danna mana alaman subscribe gami da alaman ƙararrawan sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة، إنك سميع الدعاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك، وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هنالك دعا زكريا ربه، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Yawwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya wadda ba ta da iyaka, wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci da muke jin wani abu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, littafi mai tsarki, zancen Allah, wato tafsirin Alƙur'ani. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya nuna mana wannan shekara ta hijira 1443, wanda ke daidai da miladiya ta 2022. A yau Asabar 1 ga watan Ramadana na wannan shekara. Alhamdulillahi, mun sake dawowa a lokacin da za mu saurari bayanai daga cikin wannan littafinmu mafifici cikin littattafai, mafifici cikin littattafan da duk Allah ya saukar, 114. Duk littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabawa, mun sani babu kamar Alƙur'ani. Kamar yadda ya sauka a wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya fi sauran dukkan annabawa, kamar yadda Da addini wanda ya fi sauran dukkan addinai, kuma alhamdulillahi annabi ya zama annabin mu, littafin ya zama littafin mu, addinin ya zama addinin mu, annabin da babu kamarsa, littafin da babu kamarsa, addinin da babu kamarsa, sai Allah ya ba mu yake to mu kuma idan mun riƙe waɗannan ababe guda uku da gaske, annabin da ya fi kowane annabi mun riƙe shi da gaske, littafin da ya fi sauran littattafai duka mun riƙe shi da gaske, addinin da ya fi sauran dukkan addinai mun riƙe shi da gaske, to lallai mu ma mun zama mun fi sauran dukkan al'ummu da suka gabata. Kamar yadda yake cewa a cikin wannan surar dai ta Ali Imran, tana cewa kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kun zamo kun fi sauran dukkan al'ummu wanda aka fitar cikin mutane. Wani mai littafi yana cewa, Imam Gulbi kenan yake cewa bushra lana ma'ashara al-islam inna lana min al-inayati fadlan ghayra munqati lamma da'a Allah da'ina li ta'atihi bi akram ar-rusul kunna akram al-umam. Bishara ya tabbata gare mu, ya ɗan uwa musulmai, muna da wani keɓantaccen abu da Allah ya ba mu, da ya fifita annabin mu sai ya fifita mu. Da Allah ya kira annabin mu mafifici cikin annabawa, mu kuma sai ya kira mu mafificiya cikin dukkan al'ummu. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya. Alhamdulillah, a karatunmu da muka tsaya a kai a bara, hijira ta 1442, miladiya ta 2021, mun tsaya ne a cikin wannan sura ta Ali Imran. Mun tsaya ne a labarin renon Nana Maryam, lokacin da masu wa masallacin Kudus ba suka yi kuɗi, kowanne su ya yi kuɗin ya reni Nana Maryam, yayin da jatumarta Nana Hannatu ta haife ta. Bayan ta roƙi Allah ya ba ta haihuwa, Allah ya ba ta tare da mijinta Imran. Imran ɗaya daga cikin limaman masallacin Kudus. Da Allah ya ba su wannan haihuwa na jaririya Nana Maryam, suna tsammanin dama za ta zama namiji, sai ta zo mace. Lallai ta riga ko ta yi alkawari ta Nana Hannatu cewa idan Allah ya ba ta haihuwa, idan Allah ya ba ta ɗa, ɗan zai zama mai hidima, wato babban ɗan agaji wanda zai yi hidima a masallacin Kudus. Sai Allah ya ba ta iya mace. Ga shi ko ta riga ta yi bakance, babu yadda za ta fasa. Ga shi kuma abin da Allah ya ba ta ya zo mace ce. Sai ce ba za ta fasa ba, za ta kai wannan diyar a hannun malamai wa'inda suke kula da masallacin Kudus, wato malamai da na'ibai, su kula da wannan yarinya a matsayin in ta yi girma ta zama ɗaya daga cikin hadimai a masallacin Kudus. Kowanne ɗaya daga cikin na'iban yi burin shi ne zai yi renonta, domin ‘yar limamin ne, abin alfahari ne ya zamo wato kowanne su yana ganin abin alfahari ne ya riƙi ‘yar limamin ya rene ta a wurinsa. Sai ɗaya daga cikinsu mai suna Zakariya, annabin Allah ne, sai ya Dage akan cewa shi ne ya fi cancantan ya reni Nana Maryam, domin yafennunta tana wurinsa. Sauran na'ibai suka ce ba zai yi ba, sai dai a yi kuri'a. Da aka yi kuri'a kuwa, sai Allah ya ba shi nasara, shi Annabi Zakariya, Allah ya ba shi dama shi ne zai reni Nana Maryam. Sai ya gina mata bene a sama. Ita jaririya ce, ya gina mata bene a sama, babu wanda zai je wajenta sai shi kadai. Idan ya ɗauki abinci a lokacin rani, sai ya je ya same ta da abincin damina. Idan ya je da damuna ya hau ya same ta da abincin damina, sai ya same ta da abincin rani. Kuma Allah ya girma da ita da wuri, a rana ɗaya tana girma irin girman wata, a wata ɗaya tana girma irin girman jariri na shekara. Da ya ga canjin abinci da ke zuwa wurinta, ba ko shi yake kawo abinci ba, babu wanda yake zuwa wurinta in ban da shi. Sai yake tambayar ta a matsayinta na ƙaramar yarinya, yake: "Ya Maryam, anna laki haza? Ya Maryam, ina kike samun irin wannan abinci wanda ko ba a lokacinsa ba?" Abubuwan mamaki da dama a wannan wuri. Ga samun abinci ba shi ya kawo ba, kuma yana gani babu wanda yake zuwa wurinsa. Wai abincin ma tukuna ta ina yake zuwa? Sannan abincin kuma ba a zamaninsa ba. Yaya ake iya samu abinci? Abincin rani a lokacin damina ratata, abincin damuna a same shi a lokacin rani ratata. Sai ta ba shi amsa da cewa, qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Yace wannan abinci yana zuwa mini ne daga Allah. Allah ne yake turo mini. Wato mala'ika ne yake ɗauko abinci daga aljanna ya kawo mata a wannan bene da take. Ai, sai ma ta ƙara masa wa'azi, take Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da lissafi ba. A wasu tafsirai, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, zancen Nana Maryam ne take ƙara masa bayani. A wasu tafsirai kuma, ita zancen da ya tsaya huwa min indillahi. Sai Allah ya ƙarasa da cewa inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da lissafi ba. A nan, a wannan aya ta yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, nan ne karatunmu na bara ya tsaya idan ba mu manta ba. A wancan lokacin. Shi Annabi Zakariya da ya ga abin da ya gani na mamaki, ya ji abin da ya ji na ƙarin bayani, shi kuma bai samu haihuwa ba. Sai ya ƙara tabbatar da cewa dama mai imani ne, annabi ne, ba yi da kokonton cewa Allah zai iya yin abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ko da ba a lokacin da mutane suka saba irin wannan abin zai yi ba. Ya san da haka. Amma ganin wannan ayoyi a wajen Nana Maryam, da jin wannan ƙarin bayani, ya ƙara masa ƙarfin imani, ya ƙara buɗe masa hanyar neman abin da da ba yi tsammanin zai neme shi ba. Ya sani Allah zai iya kawo ɗa tsakanin tsofaffi guda biyu, amma ba za shi roƙon Allah wannan ba. Sai daga wannan, da ya ga wannan ayoyin karara, sai ce to, me kam ina laifi ya roƙi Allah ya bashi haihuwa da shi da matarsa, duk da yake sun riga sun tsufa, ba su samu haihuwa ba. A lokacin da ake wannan zance, shi Annabi Zakariya yana da shekaru 120, matarsa ko tana da shekaru 98. Da ya ji bayanin Nana Maryam, kamar yadda muka ji a bara, karatu ƙarshe karatu mu na bara, inna Allah qala huwa min indillahi inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai Allah yake babu labari abin da Annabi Zakariya ya shiga na neman haihuwa. Shi hunalika da'a Zakariya rabba. A wannan lokaci shi Annabi Zakariya sai ya roƙi ubangijinsa. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba. Yake ya Ubangiji na, ina roƙonka ka bani zuriya mai kyau, wato ka bani ɗa, ɗan ya zama nagari, ke zuriya tayyiba, zuriya mai kyau. A nan ana karanta da mu cewa idan mutum zai roƙi haihuwa, roƙi Allah ya ba shi zuriya mai kyau, wato ƴaƴa na gari, masu tsoron Allah, masu karatu, masu ilimi, masu biyayya wa iyaye, masu jin kan na ƙasa da su, masu girmama na sama da su, masu fifita lahira a kan duniya, masu neman duniya ta hanyar halal. Wayannan sifofi idan an same su wajen ɗa, shi ne ya zama ɗa na gari. Idan an same su wajen ƴaƴa, su ne ƴaƴa na gari. Wato ƴaƴa ko yara su zamo masu ilimi, ilimin addini da ilimin zamani. Sa'annan su zamo masu tsoron Allah, su zamo masu biyayya wa iyayensu, su zamo masu girmama na sama da su, masu tausayawa na ƙasa da su, masu fifita lahira a kan duniya, masu neman duniya ta hanyar halal, masu nesanta kansu daga haramtattun abubuwa, masu keɓanta kansu da halaltattun abubuwa. Wannan sifofi su ne sifofin yara na gari ko ɗaɗa na gari ko ɗa na gari ko ɗiya ta gari. Irin wannan sifofi ne Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙi Allah ya bashi zuriya da cewa mai irin waɗannan sifofi. Habli min ladunka zurriyatan, kuma ka ba daga gare ka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ya Allah, na sani kai inda mai jin addu'a ne. Qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Wa nadatul malaikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
ونادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Yalla malaman tafsiri suka ce lokacin da yake roƙon Allah ɗin nan a lokacin sahur ne, lokacin da mutum zai tashi ya roƙi Allah, Allah ya amsa, ya nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta masa, kamar yadda ya zo a hadisai da dama. Ƙarshen dare Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa ce waye zai roƙe shi ba shi, waye zai nemi gafara gafarta masa, kamar yadda hadisai suka zo. Ba wai Allah ne zai sauko kamar yadda irin sauko wanda muka sani, ko yadda tsuntsu zai sauko, ko yadda angulu zai sauko, ko yadda jirgin sama zai sauko ba, a'a. Ma'ana Allah zai buɗe ƙofar rahama, Allah zai buɗe ƙofar amsa addu'a.
Idan mutum ya nemi gafara, Allah zai gafarta masa. A lokacin idan mutum ya roƙi Allah wani alheri, Allah zai ba shi. Kamar yadda muka ji a wani karatu da ya gabata a bara, wa bil asfari hum yastaghfirun. Mutanen kirki za su tashi a lokacin sahur suna neman gafara a wajen Allah, wato suna neman gafara a wajen Allah, suna yin istighfari. A wannan lokacin ne yana tsaye yana nafila a lokacin sujadarsa, kamar yadda ya zo cikin wasu tafsirai, ya yi wannan addu'a ta neman zuriya, Allah ba shi zuriya mai kyau. Da ya tashi yana cikin nafilarsa, take kenan sai ya ji amsa addu'arsa. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya masa bishara. Fanadat al-mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai mala'iku suka kira shi, shi yana tsaye a lokaci yana sallah a cikin masallaci. Huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Ya kai Zakariya, muna maka bishara, Allah yana maka bishara da samun ɗa, ɗa namiji, har ma ga sunansa, sunansa Yahaya, kuma ba taɓa samun wani yaro ba mai irin wannan suna kafin ɗan annabi Zakariya. Kamar yadda ya zuwa wata sura, Allah yana cewa lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kafin wannan ɗan babu wanda aka ce da shi Yahaya. Yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah. Shi wannan ɗa da Allah yake maka bishara da shi, kamar yadda ka roƙi Allah ya baka zuriya mai kyau, lallai ilai kuwa Allah zai baka ɗa na gari mai irin waɗannan sifofi da muka lissafa a baya. Ga kaɗan daga cikin kewawan sifofinsa: shi mai gaskata annabin Allah ne, mai gaskata annabin Allah ne. Wanda ya gaskata annabin Allah da gaske kuwa, to ya gaskata sauran annabawan Allah gaba ɗaya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskata wata kalima daga Allah. Wata kalima ce? Ita ce Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa kalimar Allah ce, ruhi ne daga Allah. Annabi Yahaya ɗan yafin Annabi Isa ne, wato jatumar Annabi Yahaya da jatumar Annabi Isa ɗan uwan juna ne. Shi Annabi Yahaya zai zamo mai gaskata shi ne, mai gaskata annabi Isa da manzon Isa. Shi ne musaddiqan bi kalimatin min Allah. Ya kai Zakariya, ga ƙarin wani bishara game da wannan ɗa da za ka samu. Ba wai zai zamo mai imani kaɗai ba, a'a, zai zamo jagora wa sayyidan, zai zamo shugaba. Ya ishe ka da shugabancinsa, shi annabin Allah ne. Kamar yadda mahaifinsa Zakariya annabin Allah ne, haka ne Yahaya ɗin ma annabin Allah ne. Wa sayyidan wa hasuran, kuma tsarkake ne, kamar yadda ake cewa da Hausa. Abin da ake nufi da hasuran a nan shi ne wanda babu ruwansa da mata. Shi Annabi Yahaya ba wai Allah ya halice shi ba zai iya aure ba ne, a'a, zai iya yin aure, amma dai tsoron Allahnsa ya sa bai damu da maganar mata ba. Bai yi aure ba da ya girma, da aka haife shi ya zo duniya ya girma, ya shagaltu da ibada ne kaɗai, ba ruwan shi da maganar aure. Shi ne wa hasuran wa nabiyya, kuma annabin Allah ne. Kamar yadda muka sani dai, Allah na da bayi da dama, kuma bayin Allah suna da mukamai hawa hawa. Akwai bayin Allah busassu, jamadat, busassun abubuwa kamar duwar watsi da sauran busassun abubuwa, mallakar Allah ne. Allah yana da wata mallaka kuwa wanda na batan itatuwa, Bishiyoyi kenan da yaɗo da ganyayyaki da ciyayi waɗanda suke da ruwa a cikinsu. Kaga akwai duwar watsi da wasu abubuwa busassun itatuwa waɗanda babu ruwa, ba za ka matse ka samu ruwa ba. Akwai kuma nabatat waɗanda suke da ruwa, za ka matse ganye ka samu ruwa, za ka matse wasu tsirro, wasu tsirrai ka samu ruwa. Su suna sama da waɗannan. Sama da waɗannan sai dabbobi da tsuntsaye, wato abubuwa masu rai waɗanda ba mala'iku ba, ba aljanni ba, ba ɗan adam ba. Dabbobi waɗanda suke da rai, tsuntsaye, dabbobin gida, dabbobin daji, dabbobin ruwa. Wannan suna ke kiran hayawana, su suna sama da tsirrai. Sama da waɗannan kuwa sai aljanni. Aljanni waɗanda ba musulmai ba su ne shaidanu, suna sama da waɗannan. Sama da shaidanu sai ‘yan adam kafirai, su ne ke sama da shaidanu. Sama da ‘yan adam, sama da ‘yan adam kafirai sai mala'iku, su ne ke sama da ‘yan adam waɗanda ba mu'minai ba. Sama da waɗannan su ne ‘yan adam mu'minai. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Su ne suke sama da mala'iku. A cikin mutane mu'minai din Allah ya fifita malamai. Malamai su ne suke sama da mu'minai wanda ba malamai ba. Sama da malamai sai siddiƙai. Siddiƙai su ne wanda suke yi zamani da annabawa, suka imani da annabawa, waɗanda amma ba sahabbai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama da waɗannan sai sahabbai wanda suka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne sama da siddiƙan wasu annabawa. A cikin sahabban sai Allah ya fifita wasu daga cikinsu, su ne 313 wa'inda suka yi yaƙin Badar. Sama da su sai Allah ya fifita 10 daga cikinsu, su ne al'asharatul mubashshara. Sama da su sai Allah ya fifita huɗu daga cikinsu, su ne Sayyiduna Abubakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Usman, Sayyiduna Ali. Sama da su sai Allah ya fifita Sayyiduna Abubakar, shi ne jagora cikin siddiƙan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sama da Sayyiduna Abubakar sai annabawa waɗanda ba manzanni ba, su ne kaɗai ke sama da Sayyiduna Abubakar daraja wajen Allah. Sama da annabawa wanda ba manzanni ba sai annabawa manzanni waɗanda ba ulul azmi ba. Sama da annabawa manzanni waɗanda ba ulul azmi ba sai Allah ya fifita ulul azmi guda biyar: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Nuh. Wannan su ne ulul azmi. Sama da su gaba ɗaya sai Allah ya fifita jagoranmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wannan tsari za mu gane cewa lallai zamowar mutum annabi ya samu wata daraja, ya samu wata ɗaukaka sosai akan wasu waɗanda ba annabawa ba. Shi ne Allah ya ke sifanta shi Annabi Yahaya da cewa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Shugaba ne kuma tsarkake ne wanda ba ruwan shi da magana aure da surulla da mata, wa nabiyyan kuma annabi ne, min as-salihin, yana daga cikin nagartattu. Labarin da mala'iku suka gaya wa Annabi Zakariya kenan, Na bisharar da Allah yake masa na samun wannan ɗa wanda ya roƙi Allah bayan ya riga ya tsufa, matarsa ma ta tsufa. Kamar yadda muka ji a baya, shi ya kai shekaru 120 a wannan lokaci, matarsa kuwa ta kai shekaru 98 a wannan lokaci. Duk da yake ya riga ya san Allah ya iya yi komai a duk lokacin da ya ga dama, amma ayar da ya gani ko ayoyin da ya gani a wajen Maryam, karamar yarinyar da yake renonta, ya sa ya yi wannan roƙo kuma a masa bishara da karɓar addu'arsa. Wa nabiyyan min as-salihin.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. Sai Annabi Zakariya sai yayi wannan tunani, sai anna yakunu li gulamun, ta yaya ɗa zai kasance a wajena? Wa qad balagani al-kibaru, alhali tsufa ya rinkaye ni, tsufa ya rinka da ni, wato tsufa ya same ni. Bayan da tsufa ya same ni, ta yaya zan samu ɗa, ɗa ma namiji? Ce gulamun, bai ce waladu ba. Malamai suka ce abin da ya faɗa haka don ya ƙara tabbatar da abin da aka yi masa bishara a kansa. Abin da aka yi masa bishara da shi shine ɗa namiji, haka sunansa. To idan ya ce waladun, kamar ya yi kokonto ba zai samu ɗa namiji ba. Bari ya tabbatar cewa fa yana kan tsammanin samun ɗan namiji kamar yadda aka yi masa bishara. Shi yasa ce gulamun. Idan karatunmu ya je gaba can insha Allah, ko a yau ko ba na yau ba, idan mun kai labarin lokacin da ita Nana Maryam za a yi mata bishara da samun haihuwar Annabi Isa alaihi salam, za mu ci yadda za ta yi tambaya, anna yakunu li waladun wa lam yamsasni basharun, yaya zan sami haihuwa alhali wani namiji bai taɓa ni ba? A can za ta ce walad, amma a nan shi Annabi Zakariya ta ce gulamun, ta yaya ɗa namiji zai kasance a wurina? Wa qad balagani al-kibaru, alhali girma ya ritsar da ni, wato ya same ni. Wa imra'ati aqir, gashi kuma matata bakarariya ce, ba mai haihuwa ba. Matata ba mai haihuwa ba ce, bakarariya ce. Yaya za a yi har mu samu ɗa namiji? Ya za a sami ɗa namiji tsakanin waɗannan tsofaffi guda biyu? Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Sai Allah ya ce masa a harshen mala'ika, ya ce masa haka ne, kazalika haka ɗin nan ka Allah, shi Allah yaf'alu ma yasha'u, yana aikata abin da ya so. Allah mai aikata abin da ya so ne, ba abu mai wuya ba ne a wurinsa ya samar da ɗa a tsakanin ku tsofaffi. Duk da ganin ka cewa matarka bakarariya ce, ba mai haihuwa ba, amma Allah zai mai da ita mai haihuwa, kuma Allah ya ba da ɗa a tsakanin ku. Kaga a nan an kawo zamiri, an kawo wato ibra, an yi ta'abiri da cewa ya fa'alu ma ya sha'u. Amma idan an zo labarin halittar Annabi Isa alaihi salam, lokacin da Nana Maryam za ta samu cikin Annabi Isa ta haife shi, a kan yadda ta'abirin zai zo a wani karatu da zai zo a nan gaba insha Allah, za ka ji ta'abirin zai zo kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha'u. Haka ɗin nan ki Allah mai halittar abin da ya so ne, amma a nan za ka ce kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha'u. Haka ɗin nan ka Allah mai aikata abin da ya so ne, domin Halittan ɗa wa wata mace wadda ba ta taɓa aure ba, wani bai taɓa kusantuwa da ita da saduwa ba, shi ya fi ban mamaki. Wannan halittar ya fi ban mamaki, shi ya sa kai tabiri a can da cewa ya khuluqu ma yasha. A nan kuwa da ke kowa ya sani, tuni an riga an sani Allah yana halittar ɗa tsakanin namiji da mace idan sun sadu. Sai dai abin mamaki a nan shine su tsofaffi ne, suna tsammanin an wuce lokacin da za a samu haihuwa. Ana sha Allah ya aikata haka mai sauƙi a wajen Allah, shine ya fa'alu ma yasha. Wato akwai bambancin ta'abiri na manufa wajen ya fa'alu da ya khuluqu. Ya fa'alu a wajen samun ɗa tsakanin tsofaffi guda biyu, amma namiji da mace masu saduwa. Ya khuluqu an yi ta'abiri lokacin da ake maganar halittar ɗa a wajen mace wadda ba ta taɓa aure ba, wani namiji kuma bai taɓa kusantuwa da ita da saduwa ba. كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. Sai Annabi Zakariya ya ji lallai za a samu wannan haihuwa tsakaninsu. Sai ya ce to, wato kwaɗayin samun haihuwan ya yi ƙarfi a wurinsa. Sannan sai yana so ya gaggauta sanin cewa lokacin ya kusanto, kamar yadda idan mutum ya samu labari za a ba shi wani matsayi ko za a ba shi wani kuɗi ko zai samu wani abu wanda yake burinsa ne. To sai ko da bai san zai sami wannan abin ba, amma idan an ba shi labari zai samu, to sai kaga zuciyarsa za ta yi gaugawa, wai yaushe abin zai zo ne, yaushe abin zai zo ne. Idan an ce masa abin zai zo a watan kaza ne, ba gaya masa ranar ba, sai ce to idan lokacin zuwan abin ya kusanto, ta yaya zai yi ya gane? Wannan al'adar ɗan adam kenan. Wataƙila da bai ma tsammani zai samu wannan abin, amma idan an ba shi labari zai samu wannan abin kuma yana son abin, sai ya sake tambaya wani lokaci zai sami abin ne. Idan an ce masa a wata kaza ne, sai ya sake kuma jin kwaɗayin sanin lokacin idan ya kusanto. Sai ce to yaushe ne idan abin ya zo isowarsa ya kusanto, ta yaya zai iya gane? Shi ne Annabi Zakariya ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, ij'al li aya, ka mini wata alama yadda zan gane lalle matata ta ɗauki ciki. Idan matata ta ɗauki ciki, wannan ɗa namiji da aka mana bishara da samun sa, to a mana wata alama yadda za mu gane. Sai Allah ya ce, ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Idan lokacin ya zo, idan matarka ta ɗauki ciki, to za ka ji ba ka son yi wa mutane magana. Za ka ji ba ka son yi wa mutane magana. Sam sam, illa ramza, sai dai nuni. Duk wanda ya maka magana, sai ka ji ba ka so ka masa magana da baki, sai dai ka nuna masa haka in ta kama. Wadkur rabbaka kasira, a lokacin zaka ga zaka ambaci Allah ambato mai yawa. Babu abin da zaka fi a lokacin sai zikiri. Zaka yawaita zikiri, zaka yawaita zikiri. Kwana 3 haka zaka kasance. To in kaga wannan alama ta zo a wurinka, to ka tabbatar matarka ta ɗauki shi wancan ɗa da aka maka bishara. Wa sabbih bil ashi wal ibkar, kai ta tasbihi, zaka yi ta tasbihi maraice da safiya, bil ashi wal ibkar. Za ka yi ta tasbihi maraice da safiya. Kwana 3 nan duka sai zikiri, sai tasbihi, safiya da maraice, da rana da dare.
Mutane su maka magana ma ba ka so ka ba mutane magana. Malamai suka ce daga nan aka samu tushen kalwa. Wato ya shiga kalwa kenan, kalwa ta zance, baya so ya magana da mutane. Kenan sufaye kalwa da suke shiga na kwana 3 ko na kwana 40 ko fiye da haka ko watanni, lalle annabawa ma sun shiga kalwa. Kamar yadda muka sani, annabi mu ma sallallahu alaihi wa sallama manzanci ya saukan masa ne yana cikin kalwa. Lokacin da Alqur'ani ya fara saukowa, ya sauko ne annabi sallallahu alaihi wa sallama baya gida, yana ina? Yana kogon Hira. Me yake yi? Yana ibada. Me sunan wannan ibadan? Kalwa. Me ake nufi da kalwa? Keɓantuwa. Mutum ya keɓance kansa da ibada kadai, shi ne ake nufi da kalwa. To shi annabi Zakariya zai shiga wata kalwa ta rashin magana kwana 3, ba zai so yi wa mutane magana. Shi ne ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Sai da dubi in ta kama mutum ya yi maka magana ma, za ka ba shi amsa, sai dai ka nuna masa da yatsa. Ko rabbaka, zaka ga zaka ambaci Ubangiji ka ambato mai yawa, kuma zaka yi tasbihi maraice da safiya. Na'am.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Idan ba mu manta ba, waɗannan ayoyi duka sun sauko ayoyi kusan 80, sun sauko lokacin da nasaran Najarana suka zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka zo masa da jayayya akan annabcinsa da wasu batutuwa da dama da ya shafi annabawa da suka gabata. Shi ne sai Allah ya saukar da wa'annan ayoyi wanda tunin muka shiga farkon su suna karatunmu da ya gabata a bara. Wa'annan suna da cikin su aka kawo labaran annabawa da dama, da labaran matan kwai da dama, da labaran ababen littattafai da dama da suka gabata, duka domin su wa'annan nasara na Jarana su tabbatar cewa abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa innan alqur'ani ne daga Allah, tabbatar cewa annabi ne daga Allah. Lalle ba abinda yake faɗan nan kagawa yayi ne da kansa, ba su kaɗai ba, mutanen duniya duka su gane cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abinda yake karantawa innan littafin ne daga Allah, wa'annan labarai da yake kawowa da gaske na annabawa da suka gabata, da wasu matan ƙwarai da suka gabata, duk wannan a tabbatar cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi annabin Allah ne, manzon Allah ne, babu kokonto, babu shakka. Saka kowa idan yana so ya tsira, lalle ne ya yi imani da wannan annabi, lalle ne ya yi imani da wannan littafin Alƙur'ani, lalle ne ya yi imani da abin da zancen Allah. Wannan ba su kaɗai ba, hatta mu musulmai gaba ɗaya imaninmu ya ƙara ƙarfafa da jin waɗannan labarai waɗanda sun faru shekaru da dama kafin annabi ya zo duniya sallallahu alaihi wasallam. Kafin annabi ya haife shi a Makka ya bayyana a zahiri, abubuwan sun faru shekaru da dama, amma ga shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana kawo labaru dalla dalla, babu kage, babu ƙarya, babu ƙari, babu ragi, babu shakka, babu kokonto. Yana daga cikin su har yanzu ci gaban labarin ita na Maryam. Ita na Maryam tana ɗaya daga cikin mata na gargari a rayuwar mata a duniya. Kamar yadda ya zo a wani hadisi wanda ya zo cikin Tabarani da Musnad Ahmad da wasu littattafan hadisi da dama. Sayyidina Abdullah bin Abbas ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kamula min ar-rijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa qalil. Maryam ibnatu Imran wa Asiyatu bint Muzahim, wa Khadijatu bint Khuwaylid, wa Aisha bint Abi Bakr, wa Fatimatu bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai tsira da aminci ya ce, mata da dama, ai, maza da dama sun zama cikakku, amma ba samu mata wanda suka zama cikakku ba sai dai ɗan kaɗan. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake Maryam yar Imrana, wadda muke jin labaran ta ɗin kenan, da kuma Asiyatu yar Muzahim, wadda rayuwar duniya a zahiri ta zama matar Fir'auna, ko da yake malaman tafsiri dama suka ce baya saduwa da ita kai tsaye. Idan ya zo zai sadu da ita, sai Allah ya hada shi da wata jaka wadda tana nan kamar sai ya ga kamar ya sadu da Asiya, alhali ba da Asiya ya sadu da ita ba, ba da Asiya ya sadu ba, da wata jaka. Bai sadu da ita kai tsaye ba a zaman aure. Kace shi Fir'auna, kamar yadda aka sani, ba musulmi ba a zancen wasu tafsirai. Kuma hadisai sun zo cewa a ranar kiyama, insha Allah, ita Nana Asiya za ta zamo ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Hadisin ya ci gaba da cewa sai da kuma Khadija ta Khuwaylid, wato Nana Khadija uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda da ita ya fara yin aure. Take sai Aishatu yar Abi Bakr, wato Nana Aisha, ita ma matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita kadai ya aura budurwa, sauran matansa duka ya aure su zaurawa ne, amma ita Nana Aisha ya aure ta budurwa. An ɗaura musu aure tana da shekaru 7 ana Makka. Bayan an dawo Madina tana da shekaru 9 ta tare aurenta. Sai yake da Fatimatu yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato sai da Fatimatu Zahra, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa idan muna jin sunayen wayannan mata na gargari waɗanda suka zamo matsayin uwaye a wajenmu, sai mu ce da su Nana, Nana Maryam, don uwar Annabi Isa ce, matsayin uwa take a wajenmu, da Nana Asiya bint Muzahim, wanda za ta zama ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah cikin aljanna, tana matsayin uwa a wajenmu, da kuma Nana Khadija, ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana matsayin uwa a wajenmu, da Nana Aisha, ita ma ɗaya daga cikin iyalan manzon Allah, tana matsayin uwa a wajenmu. Dukan suna na muke kiran su. Sa'annan ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda jagorori ne a wurinmu, amma ba a matsayin uwa suke a wajenmu ba, suna matsayin ɗan uwanmu jagorori. Shi yasa muke kiran su Sayyida, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulthum, Sayyida Zainab, Sayyida Ruqayya, Sayyida Fatima Zahra. Ita fa Sayyida Fatima Zahra ita ce ta biyar cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa, ce su waɗannan cikakku ne, masu cikakkun daraja ne a wajen Allah. Lam kamula min ar-rijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa qalil. Maza kam da yawa sun cika, sun zama mutane ƙwarai da duk a wajen Allah, daga annabawa da waɗanda ba su kai annabawa ba. Amma mata babu annabawa cikin mata, amma an samu kaɗan daga cikin su sun zama cikakku yadda a wajen Allah. Sai Nana Asiya, ai Nana Maryam, Nana Asiya, Nana Khadija, Nana Aisha, Sayyida Fatima Zahra. Ita Nana Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kutuna yayin da mala'iku suke ce mata, ya Maryamu, ya ce Maryam, inna Allah astafaki, idan cewa Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, Allah ya tsarkake ki, ba ki yi zina ba, ba ki yi fasikanci ba, ba za ki koyi ba. Wasafaki ala nisa'il alamin, lalle Allah ya zaɓe ki cikin matan talikan zamanin ki. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Nana Aisha, ya ce, ke ɗin nan anti sayyidatu nisa'il alamin. Yace mata, ke ɗin nan ke ce shugaban matan talikai duka. Sai ta ce, yaya za ta zamo shugaban matan talikai ga Maryam, wadda Allah yake ce da ita, inna Allah astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin? Sai ta ce, eh, Maryam shugaban matan talikin zamani ta ne. Yace, ke kuwa ke shugabar matan talibai gaba ɗaya ne. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Nana Aisha, wasafaki ala nisa'il alamin.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. Mala'iku suna gaya wa Nana Maryam da umarnin Allah cewa ya Maryamu, ke Maryam, ya ke Maryam, uqnuti li rabbiki, ki kankan da kai wa ubangijinki, ki kankan da kai wa ubangijinki, wasjudi, ki ta sujjada, warka'i ma'ar raki'in, ki ta sallah tare da masu sallah. A wurare da dama ita Nana Maryam, Allah sai ya haɗa lamarinta da maza, ba zai haɗa lamarinta da mata ‘yan uwanta ba, don me? Don darajarta. Kaga a nan Allah bai ce warka'i ma'ar raki'ati ba, ki ta sallah tare da mata irin mata masu sallah. Allah bai ce da haka ba. Ki yi sallah tare da masu sallah maza, warka'i ma'ar raki'i. Wato Allah ya nuna kenan tana da daraja ƙwarai, ya haɗa lamarin da lamarin maza. A wani wuri Allah yana cewa wa kanat minal qanitina. Ita Nana Maryam, Allah ce ta zamo cikin masu kankantar da kawunan su maza. Bai ce wa kanat minal qanitati ba. Bai ce ta zamo cikin masu kankantar da kawunan su mata ba. Masu kankantar da kawunan su maza, qanitina. Haka lamarin yake a wajen Nana Maryam, warka'i ma'ar raki'i, ta sallah tare da masu sallah, amma ba iri na maza, wato mazan ƙwarai kenan. Alhamdulillah, za mu ajiye karatun mu a nan a yau insha Allah, sai kuma karatun mu na gaba da yardan Allah. Allah ya cika mu iyayen mu, Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya taimake musulunci da addinin musulunci, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.